Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala abdihi al-Mustafa, salawatu rabbi wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man iqtafa atharahum ila yawmiddin. Bayan haka, ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai Allah mai kowa mai komai. Ina shaidawa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne zaɓaɓɓe cikin wannan al'umma, aikakke gare ta. Wanda ya bi shirya Annabi sallallahu alaihi wasallam shine cikakken shiryayye, wanda ya karkace ya ɓalgace wa shirya Annabi sallallahu alaihi wasallam shine cikakken ɓatacce halakakke. Allah kiyashe mu. ‘Yan uwa, mu sani lalle Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa wannan al'umma baiwar waki masu tarin yawa, ta yanda ya zaɓo ka a matsayinka na bawan Allah, ya raya ka, ka rayu ƙarƙashin al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan kaɗai ya ishi ya zamo baiwa da falalar da zaka jinjina ma Allah Maɗaukakin sarki a matsayinsa da ya yi maka wannan ni'ima da gamdakatar. Idan da Allah ya so, sai ya zaɓo ka cikin wasu al'ummai waɗanda ba su kai darajar al'ummar Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah yake nassanta mana akan laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma izwa ƙarshe. Lalle Allah Maɗaukakin sarki yayi baiwa da ainihin wato falala, yayi baiwa ga waɗanda suke muminai ta yadda ya turo musu manzo daga cikinsu, ya tulu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyi na Allah Maɗaukakin sarki, wa yuzakkihim, yana tsarkake su. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan karanta ayoyin Alƙur'ani yana tarbiyantar da sahabbai, yana ilmantar da su, yana sa su a gwadabe mafi daidai sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa muka ga Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta risala, saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani wurin da cewa ruhi ne. Shi kuma ruhi idza fuqid, idan aka rasa shi, idza fuqid wa udim, idan aka rasa ruhi, ai fuqidatil haya, an rasa rayuwa. Gangar jiki babu ruhi ba ta da amfani. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wala al iman walakin ja'alnahu ruhan walakin ja'alnahu nuran, ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Allah a wannan ayar ya nuna mana cewa saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam ruhi ne, sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ruhi ne, sunnarsa ita ce take sa ka rayu. Rashin bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da koyarwarsa, wannan kana cikin matattu ne, kana cikin gawa ne ƙwarai da gaske. Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta mana halin mutum wanda ba shi da samun wannan saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam, risalarsa, musulunci da kuma bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya siffanta mana da cewa jahilci ne wanda yake kaiwa ga mutum ya zamo matacce, mushe, kamar ba a yi shi ba. Amma yayin da aka sanya masa ilimi na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya fahimci saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam, to a lokacin sai kaga ya samu imani. Imani ko ba zai yi ba sai ya imani da Ƙur'ani da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sunnarsa. To a lokacin ne zaka ga mutum ya samu rayuwa ingantacciya. Aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nasi kaman mathaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha. Dan haka ƴan uwa, duk duniyan nan a duhu take matuƙar ba za ta bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Amma yayin da aka bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da koyarwarsa, to a lokacin ne zaka ga haske na imani, haske na shirya. Amma daga lokacin da aka ce ba za a jagorantar da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, to lalle za mu zama cikin duhun jahilci, za mu zama cikin bata, za mu zama cikin halaka, za mu zama muna yin addini ba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu ba. Bayan Allah masu girma, mu sani lalle Allah Maɗaukakin sarki ya umarce mu da yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗa'a da biyayya a cikin gurare kusan 40 a cikin Alƙur'ani mai girma. Shekul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yake cewa amara Allah bi ta'ati rasulihi sallallahu alaihi wasallam Fi akthar min 30 mawdi'an min al-Qur'an. Allah madaukakin sarki yayi umarni ga bayi da siwa Annabi sallallahu alaihi wasallama da'a. Da'an na ana nufin biyayya, ka bi shi sau da kafa kusan gurare sama da 30 a cikin Alkur'ani. Wa qarana ta'atahu bi ta'atihi, kuma Allah ya alakanta, ya hada da'ar Allah da da'ar manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa qarana baina mukhalafatihi wa mukhalafatihi, ma'ana Allah ya hada sabawar Allah, in ka saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka saba ma Allah madaukakin sarki ne. May yuti'ir rasul faqad ata Allah, dukkanin wanda yayi wa manzo sallallahu alaihi wasallam da'a to yayi wa Allah madaukakin sarki da'a ne. Kama qarana baina ismihi wa ismihi, kamar yadda Allah ya hada sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama da sunan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa shaqqa lahu min ismihi li yujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, daga cikin tilin waɗancan ayoyin da suke nuni akan wajibcin matuƙar mutum shi musulmi ne, to wallahi sai ya bi sunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. In dai zaka karanta Ƙur'ani kuma zaka yi aiki da Ƙur'ani, to fa Ƙur'ani ya ce maka dole ne, dolan doliya kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da'a. San Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufin kai masa da'a. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. In dai har kana son sa da gasken gaske, to wannan soyayya za ta ja maka kai masa da'a. Daga cikin waɗannan tulin ayoyin akwai irin su qul ati'u Allah war rasul, qul gaya musu ati'u Allah, ku yi wa Allah da'a, wa ati'ur rasul, qul ati'u Allah war rasul, ku yi wa Allah da'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa in tawallaw, idan kuka juya baya ba ku yi wa Allah da manzansa da'a ba, fa inna Allah la yuhibbul kafirin, to Allah baya son kafirai. Kai tsaye Allah ya nuna rashin yi wa Annabi da Allah Maɗaukakin sarki da'a wannan kai mutum zuwa kafirci. Allah kiyashe mu. A wata ayar Allah ya ce wa ati'u Allah wa ati'ur rasul, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzo sallallahu alaihi wasallama da'a, wahdharu, kuma ku yi taka tsantsan, ku yi taka tsantsan kada ku wuce gona da iri, ku yi taka tsantsan kada ku yi abin da Annabi bai koyar ba, ku yi taka tsantsan kada ku dinga farar da wasu abubuwa, ku yi taka tsantsan kada ku je wajen nuna soyayya ku yi abin da annabin bai ce ba. Abin da ake so, abin da Annabi ya ce ka yi, abin da bai ce ba kada ka yi. Waya kifa inda amrihi kenan, ya tsaya inda aka umarce shi, inda aka hane shi shi ma ya hannu da wannan hani ɗin. Dan haka Allah ya ce wahdharu, ku yi taka tsantsan. Fa in tawallaitum, amma fa ku sani idan kuka juya baya kuka ƙi wa Allah da manzansa da'a da biyayya, fa'lamu, ku sani, annama ala rasulina albalagul mubin, kadai akan abin da ke kan manzanmu sallallahu alaihi wasallam shine isarwa bayyananniya, ya isar da sako, kuma wallahi Annabi ya isar. Yayin da ka zo ka ƙirƙiro wani abin da Annabi bai koyar ba, abin da hakan yake nufi yake fassarawa, ka tuhumci Annabi sallallahu alaihi wasallam da bai cika wannan addini ba. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya nuna ya isar da wannan saƙo ɗin. Allah Maɗaukakin sarki ya yabi annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya faɗa wa sahabbai cewa shin na isar, na isar, na isar? Suka ce ya isar. Allah ka shaida na isar, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wallahi mu ma wa nahnu ala dhalika min shahidin, muna shaida hakan akan lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da wannan saƙo nasa, babu sauran tuntuɓe, babu sauran wata thagra, wata ƙofar da za a ce dama an yi kaza ko dama ba a yi kaza ba, babu. Kamuladdin, addini ya cika. Kawai me ake so gare mu shine mu bi Ƙur'ani, hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk bayanan da kake neman tambaya suna nan a littattafa na musulunci, an yi bayani dalla dalla, daki daki. Allah ya ganar da mu. Daga cikin ire-iren waɗannan ayoyin, ‘yan uwa, Allah yake cewa qul ati'u Allah wa ati'ur rasul fa in tawallaw fa inna ma alaihi ma hummila wa alaikum ma hummiltum wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin. Abinda za mu ɗauka a wannan ayar kusan ‘yar uwar wa'ancan ne. Idan har kuka yi wa Annabi da'a sallallahu alaihi wasallam, wa in tuti'uhu tahtadu, matuƙar kun yi masa da'a. Me da'a ne, ‘yan uwa?
Biyayya, me biyayya ne? Abin da ya ce shi zan yi, abin da bai ce ba ba zan yi ba, abin da ya hane ni zan hannu. Wannan shine yi masa da'a sallallahu alaihi wasallam. Ta'atuhu fi ma amar, yi masa da'a cikin abin da ya umarta. Wajtinab ma naha anhu, ka nisanci abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar. Wannan shine cikakkiyar soyayya, cikakkiyar soyayya, kuma kai ne cikakken masoyin annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan kana son ka zamo cikin masoyan annabi sallallahu alaihi wasallam wanda annabi zai alfahari da su, Allah ya sa annabi ya alfahari da mu, Allah ya shayar da mu tafkin alkausara. Kana so ka sha? Kana so ka sha? Za ka sha ne yayin da ka sauke kafarka inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka sauke, ka ɗage ta inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ɗage. Saɓanin haka ka ce kai sai ka yi abin da annabi bai ce ba, wal iyadu billah. A yau har wani sai ya ga cewa ko annabi bai ce ya yi abu kaza ba, shi kam sai ya zo ya yi wannan abin. Me kake nufi ɗan uwa? Kana tuhumar annabin ne. Annabi ya ce yi kaza, to maza maza a ganka kana yi. Annabi ya ce kada ai kaza, kai ne na farko waɗanda za su nisanci wannan abu. To kai ne gabade gabade wajen Muhammadawa masoya annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma annabi ya ce a yi, kai ne na ƙarshen takashin baya a koda yaushe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a yi, kai ne na farkon me yi. Kuma idan an ce ina masoya ka ce ga ku, a kada fa a zo ranar alkiyama ka ji cewa kai ɗin na annabi ne ko ke ɗin ta annabi ce, amma ku ga annabi yana cewa fasuhqan fasuhqan, ma'ana a nesanta su, a nesanta su da shi. Wallahi za a yi haka. Wasu za a zo annabi ya ga mala'iku suna korarsu, annabi ya ce ummati ummati, al'ummata al'ummata, a ce sun yi kaza sun yi kaza bayanka, sun kirkiro, sun canza, sun yi kaza sun yi kaza. To me yi zafi dan uwa? Waɗannan tunin ayoyi da muke bayanin su suna maka bayani ne akan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ishe ka ka zamo komai idan ka riƙe shi a matsayin jagora. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira wa in tuti'uhu tahtadu. Babu wani mahaloki da Allah madaukakin sarki ya ba da wannan sitamfi da shaidar akan cewa wa in tuti'uhu tahtadu in ba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba. Duk wani malaminka, duk wani shugabanka, duk wani kaza, za ka bi shi ne domin ya sada ka da koyarwar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wanda zai ja ka izuwa ga san zuciyarsa, izuwa ga bauta masa, izuwa ga hidima gare shi, ya mantar da kai sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wannan ba masoyi ba ne, wannan ba wanda za ka bi ba ne. Za ka bi annabi sallallahu alaihi wasallama ne ta hanyar yadda aka rubuta, malamai suka yi sharhi, duk ga sunan a littattafa na musulunci. ‘Yan uwa, mu ji tsoron Allah. Allah Maɗaukakin sarki a wata ayar yake cewa wa aqimu salata wa atu zakka wa ati'ur rasula la'allakum turhamun. Ku tsaye da sallah, ku ba da zakka, wa ati'ur rasul, kuma ku yi wa manzo da'a. Ya salam, la'allakum turhamuna, dan arhamshe ku. Waye baya son rahama? Waye baya son gafara? In dai kana son gafara da rahama, daga cikin abin da ke sabbaba maka ka zamo mabiya sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Za ka ci abinci, ya annabi ya koyar da cin abinci. Za ka yi tsuguno, ya annabi ya koyar da tsuguno. Za ka shiga bayi, ya annabi ya koyar. Za ka fito, ya annabi ya koyar. Za ka fita daga gida, ya annabi ya koyar. Za ka kwanta bacci, ya annabi ya koyar. Za ka tashi, ya annabi ya koyar. Tafiya za ka akan abin hawa, ya annabi ya koyar. Za ka sha abin sha, ya annabi ya koyar. Za ka kusanci iyalinka, ya annabi ya koyar. Kai, komai annabi ya koyar da shi a cikin addini. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa akan cewa ƙul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Komai ga Allah Maɗaukakin sarki ne, kuma annabi ya bayaninsa daki daki, filla filla. A wata ayar Allah yake cewa innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi wa idha kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yadhhabu hatta yasta'dhinuhu. Wannan shine halin mu'minai, ba su yin gaba sai sun nemi izininsa, ba su gabatar da wani al'amari sai sun nemi izininsa. A ƙarshen wannan aya ko cikamakin su, Allah ya yi mana kashedi dangane da wani babban al'amari. Mu saurara mu ji.
Allah ya ce fal yahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Ma'ana kashedin dukkanin wanda yake kirkiro wani abin da annabi bai yi ba, kashedi ga dukkanin wanda yake saba ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga annabi ya koyar, shi kuma yana cewa nasa za a bi. Ga annabi ya koyar, yana cewa ba za a bi na annabi ba, nashi za a yi. Wallahi kashedin wannan mai irin wannan aiki ko mai irin wannan furici, kashedi game da me? An tusibahum fitnatun, ana maka kashedi kai hattara kada wata musiba ta zo ta same ka, au yusibahum azabun alim, ko kuma wata azaba mai raɗaɗe. Wannan musiba da fitina da azaba ta iya faruwa a duniya, kuma a lahira tana jiranka. Allah kiyashe mu. Don haka Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki a wata ayar yake cewa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idnillah. Wato ba mu aiko manzo sallallahu alaihi wa sallama ba illa li yuta'a, sai dan ayi masa da'a bi idnillah, da izinin Allah. Allah ne yayi shela, ya sahale, ya ga damar ayi wa annabi sallallahu alaihi wasallam da'a. To dan me ba za mu yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam da'a ba? Me yasa ba za mu jagorantar da shi a komai ba? A wata ayar Allah ya ci gaba da cewa a ƙarƙashin waɗannan, fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu tasliman. Fala wa rabbika la yu'minun. Na rantse da Ubangijinka ba su imani ba, ko ba sa imani, ko ba za su imani ba. Sai yaushe? Hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun jagorantar da kai, sai sun hukuntar da kai fi ma shajara bainahum, cikin dukkanin wani abin da ya gudana a tsakaninsu. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait, sannan ba za su ji wani ƙaiƙayi, wani damuwa a zuciyarsu ba cikin abin da kai hukunci. Wa yusallimu tasliman, kuma su miƙa wuya miƙawa, su sallama iya sallamawa, su yadda da wannan abin da kai. Wa ma kana lil mu'min wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Baka da zaɓi cikin abin da Allah da manzansa suka hukunta. Kai me naka? Alittiba shine ka bi. Idan ka bin, sai a ce maka ka zamo Ahlus sunna, ka zamo mai bin sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce cikakkiyar soyayya dan uwa. Wannan shine yake nunin kai din za a tashe ka tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka tashe mu tare da masoyi mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A wata ayar Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Ya salam. Qul, ka gaya musu. Allah ya umarci annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka gaya wa al'umarka, in kuntum tuhibbuna Allah, idan har kuna son Allah da gasken gaske, to me za ku yi? Fattabi'uni. Bai ce fa ahibbuni ba, bai ce to ku so ni ba ni annabi. Fattabi'uni, ku bi ni. Duk da awarka na cewa kana son annabi, duk da awarka na cewa ni masoyin annabi ne, wannan baka ne kawai. Me ake so? Fattabi'uni, ku bi ni, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Haƙiƙanin soyayya tana nufin ka bi shi sau da ƙafa. In dai ibada ce, sha kurumin ka ɗan uwa, wallahi annabi sallallahu alaihi wasallam ba mu bin sa bashi. Kawai damuwar wataƙila ba mu karatu ba, wataƙila ba mu je makaranta ba, amma yana nan bayani daki daki, filla filla, an killace komai na annabi sallallahu alaihi wasallam, faracinsa, ayyukansa, taqrirat nasa, babu abin da aka bari cikin kutub na sihah da sunan da ma'ajim da masani da makamantansu. Malamai sun yi aiki, Allah ya saka musu da alkhairi. Dan haka annabi sallallahu alaihi wasallam aka gaya masa akan cewa ka ce musu fattabi'uni yuhibbukumullah, to Allah zai so ku kuma wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah zai gafarta muku zunubanku. Allah ka gafarta mana. Wata ayar ta ce wa ma atakumur rasul, duk abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi, fakhuduhu, ku riƙe shi da kyau, wa ma nahakum anhu fantahu, kuma abin da annabi ya hane ku da shi ku hanu. Wannan shine samun dacewa, shine samun tsira. A wata ayar Allah ya ce wa man yuti Allah war rasul, dukkanin wanda yake wa Allah da'a, yake wa manzo da'a sallallahu alaihi wasallam, fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim, to insha Allah a kiyama zai kasance cikin waɗanda almun'am alaihim, Waɗanda aka yi musu ni'ima su wane ne? Minan nabiyina, cikin annabawa, wasiddiqina, da siddiqai, washuhada, da shahidai, wasalihin, da salihan bayi, wa hasuna ula'ika rafiqan. Allah ya haɗa mu a cikin su. Wa man yuti Allah wa rasulahu, dukkanin wanda yake wa Allah da'a da manzansa, yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, za a shigar da shi wasu aljannatai waɗanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashin wannan ainihin wato aljannatai ɗin. Me ya ja maka? Yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da'a da biyayya. ‘Yan uwa masu albarka, ayoyin suna nan da yawa kamar yadda muka ji kusan 40. Hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna nan masu tarin yawa a wannan babi ɗin, amma kaɗan daga ciki faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa yushiku an yaq'ada ar-rajulu muttaki'an ala arikatihi. Dab ake da a zo wani lokaci mutum zai zauna akan kujera ko akan tabarma ko akan mashingidi, an gane da kyau, yuhaddithu bi hadithin, zai zo yana ta zantar da zance, yuhaddithu bi hadithin, yuhaddithu bi hadithin min hadithi, fa yaqulu, zai dinga cewa bainana wa bainakum kitabullah, kawai abin da zami a tsakaninmu da ku shine littafin Allah, ma'ana mu riƙi alƙur'ani kaɗai. Fama wajadnahu fihi min halalin istahlalna, abin da muka samu na halal a cikinsa mu halasta shi, wa ma wajadna fihi min haramin harramna, abin da muka samu na haram a cikinsa mu haramta shi. Wa inna ma harrama rasulullahi mithlu ma harrama Allah. To ku sani abin da Allah, abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya haramta kamar Allah ya haramta ne, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta kamar abin da Allah ya halatta ne. Abinda wannan hadisi yake nuni da wasu irinsa, za a samu waɗanda za su zo su dinga bayanin Ƙur'ani zalla za mu riƙa, babu bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisai. To Annabi ya yi bayani, yana daga cikin san Annabi da biyayya ga Annabi ka bi hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin shine zai fahimtar da kai Alƙur'ani ɗin da kyau. Wannan babun suna nan da kyau ‘yan uwa. Ubangiji Allah muke roƙo ya ƙara mana ƙauna da sunna ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu akan bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kashe mu akan wannan sunna, ya tashe mu akan wannan sunna, ya zamo muna yi wa wannan sunna ɗin hidima, ya zamo muna daga cikin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki zai tasa cikin waɗanda suke ƙauna da san Annabi sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, akwai hatsari babba mai girma ga dukkanin wanda zai zo yana ƙin biyayya da ɗa'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kada mu manta, Allah Maɗaukakin sarki ya labarta mana cikin Alƙur'ani wasu al'ummai da suka zo suna ƙaryata annabawansu, suna ƙin biyayya ga waɗannan annabawan nasu. Daga cikinsu mun gani a cikin littattafa, daga cikinsu akwai Alƙur'ani. Allah ya faɗa wasu an mayar da siffofinsu sun zama birrai, daga baya kuma aka halakar da su. A cikinsu akwai waɗanda aka mayar da su aladu, daga cikinsu akwai waɗanda aka tsaga ƙasa ta nutsar da su, daga cikinsu akwai waɗanda aka yi musu ruwan duwar watsu, daga cikinsu akwai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya nutsar da su a cikin ainihin wato ruwa, daga cikinsu akwai wanda aka yi tsawa ta halakar da su, daga cikinsu Allah ya kama su da nau'ikan azaba kala-kala. Wa kullan akhadna bi dhanbihi, kamar yadda wannan aya ta yi bayani. Don haka 'yan uwa, babban ni'ima ce da gata, wallahi al'azim. Allah Maɗaukakin sarki ya yoka cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka ci gajiyar wannan dama ɗin. Allah fa ya fifici wannan al'umma ne saboda ta raɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya fifici wannan littafi, ya zamo littafinsa, kuma ya zaɓi waɗanda zai saukar su ne al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Alƙur'ani ya zamo ita ce mu'jiza babba ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙur'aninka ya fi na sauran al'ummai, a littafinka ya fi na sauran al'ummai, manzanka ya fi na sauran manzanni. Sannan kai kanka al'ummar da ka fito a ciki al'umma ce da ta fi kowace. To me kake so kuma sama da wannan tagomashi? Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan kuntum khayra umma ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Dan haka 'yan uwa, kada Mu yi abin da zai ja mana irin abin da wa'yancan suka saba ma manzanninsu, Allah ya halakar da su. Daga cikin ire-iren waɗancan ayoyin, inna munziluna ala ahli hadhihi alqaryati rijzan min as-sama'i bima kanu yafsukun wa laqad tarakna minha ayatan bayyinatan liqaumin ya'qilun thumma dammarna al-akharin wa innakum latamurruna alaihim musbihina wa bil-layli afala ta'qilun wa amtarna alaihim hijaratan min sijil. Ayoyi ne ga sunan mabambanta kala-kala da suke nuna mana irin halakar wadda aka yi waɗancan. Awalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kiyashe mu da saɓawa manzo sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Nas'alullah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana minal muttabi'ina lirrasul sallallahu alaihi wasallam almu'minina bihi, wa an yuhyiyana ala sunnatihi wa yatawaffana alaiha. هذا وصلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة والسلام عليه، فقال سبحانه وتعالى: إن الله وملائكته يصلون عليه يا أيها إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا وسلموا تسليما. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم من أراد بلادنا بخير فوفقه بكل ما تحبه وترضى، ومن أراد بلادنا بشر فرد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين. اللهم هب لنا منك عملا صالحا يقربنا إليك، اللهم هب لنا منك عملا صالحا يقربنا إليك. اللهم إنا نسألك بكل ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك بكل ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.